Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tasha da ɗinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin TikTok Al'amin G-Fresh ya bayyana cewa kuɗinsa ya ƙwace sa a shari'ar da aka yanke masa hukuncin tara ₦200,000 ko zaman gidan yari samunsa da laifin cin mutuncin naira. Fitaccen jarumin TikTok Al'amin G-Fresh ya bayyana yadda suka kare a shari'arsa, inda ya ce kuɗinsa ne ya ƙwace sa. Kotu dai ta yanke wa G-Fresh hukuncin ɗaurin wata 5. Babban kotun tarayya mai namba 1 da ke Kano ta yanke wa shahararren ɗan TikTok ɗin nan Al'amin G-Fresh hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan gyara hali ko biyan tara 200,000 bisa samunsa da laifin cin mutuncin naira. An gurfanar da G-Fresh a gaban kotu bisa zargin sa da wasa kuɗin naira dubu dubu cikin wani shagon mamallakin Rahama Sa'idu da ke anguwar Taurani yayin da suke nishaɗi. Bayan karanta masa tuhumar, G-Fresh ya amsa laifinsa nan take, lamarin da ya sa alkalin kotun ya yanke masa hukuncin ɗaurin ko tara. Hukuncin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ke kara ɗaukar matakai na hana take hakkin naira da kuma yaɗa abubuwa da ke rage kimarta a idon al'umma. A cikin bidiyon da Al'amin G-Fresh ya wallafa a shafinsa, an ji yana cewa "Kuɗina ya ƙwace ni", yayin da mai ɗaukarsa bidiyo na cewa "Kilishi". Al'amin G-Fresh ya ce ya kashe naira miliyan 1 ba 40,000 a kes nasu. Ya gode wa City Bet Group, ya ce sun taka muhimmin rawa a kes ɗin.
Kuɗina ne ya ƙwace ni.
Kudinka ne ƙwace ka?
Kuɗina ne ya ƙwace ni.
Gaskiya ne, kilishi.
Kuɗina ya ƙwace ni.
Gaskiya ne, kilishi.
Kuɗina.
Kai kilishi.
Kuɗina.
Kilishi. Kilishi. Kilishi.
Kuɗina.
Haba kilishi. Haba kilishi.
Kuɗina ya ƙwace ni.
Allah kilishi.
Kaga, Najeriya, ka gane ne.
Eh.
Wannan case ɗin na kashe over, ina ga miliyan 1 abin da na kashe. Ina ga 40,000 ne babu.
Tun da
Wannan case ɗin wajen miliyan 1 ba 60,000 ne. Bari in gaya muku. Saboda haka kuɗina ne ya ƙwace ni. Yawwa, kuma na ga masoyana, na ƙarfin masoyana, kuma God bless City Bed Group. City Bed Group sun yi min komai. City Bed Group da nake endorsing da su a Abuja ba. Wannan mutanen su Sadiq Duniya ko? Salute to all of them.
Right on, right on, right on, right on.
Salute, salute to all of them because many akwai manyan mutane da nake tare da su da yawa. Mutane ba za ka san mutane kana mutum wanda yake son gaba sai ka shiga cikin matsala. Sai ka shiga cikin matsala. So big up to City Bed Group.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.